'Yan ƙalaƙato a Najeriya, dalilin da yasa ake ce musu ƙalaƙaton ma galibi shine ba su yarda da hadisan Annabi. In ana magana sai su ce ƙalaƙato, wato wani ƙato ne ya faɗi. Ba wai suna nufin Annabi ba, wai suna nufin duk hadisan ƙarya ne, wani ƙato ne kawai ya zauna ya faɗi. Shi yasa ake ce musu 'yan ƙalaƙato. Na daga cikin abubuwan da suke inkari, suna inkarin duk abubuwan da suka zo dangane da siffar sallah da wasu abubuwa a cikin hadisai. Misali, yanzu ɗan ƙalaƙato yana inkarin yin tahiya a sallah. Me yasa? Sai ce saboda a Qur'ani ba inda aka ce a yi tahiya. Idan ka ce mishi sallar Juma'a ga huɗu ba, sai ce idan aka faɗi a Qur'ani? Babu. Mace tana haila za ta yi sallah? Sai ce maka za ta yi, saboda a Qur'ani cewa aka yi kawai kada a sadu da ita, amma ba a ce kada ta yi sallah ba. Don haka mace tana haila tana sallah. To kaga yanzu wannan ba mu'tazale ne, amma za ka ji wani fasili, domin kowace aƙida a cikinta akwai wanda ya zurfafa, akwai wanda kuma yake sama-sama. Sai malam ya ce to kamar mu'tazilawa da jahamawa. Jahamawa kuma su ne masu inkarin wasu siffofi na Allah ta hanyar ta'awili, kamar waɗanda aka ce Allah na da hannu sai su ce ƙarfi ne, aka ce Allah na sama sai su ce a'a, yana ko ina. Waɗannan su ake kira jahamawa. Wa ghairihima, da waɗansu waɗanda ba su ba. Fa zakara al-Bukhari an al-Hasan, al-Imam al-Bukhari sai ya ambaci riwaya daga al-Hasan al-Basri cewa al-Hasan al-Basri an tambaye shi ko za a bi dan bid'a sallah, sai ya ce salli, ka bi shi sallah, wa alaihi bid'atuhu, bid'a shi tana kan shi, ba ruwanka da bid'a shi. Kun ji, wannan ita ce fatawar ɗaya daga cikin malaman farko daga cikin ainihin tabi'ai. Fatawa ta farko kenan game da 'yan bid'a, ana bin su sallah ko ba a bin su. Imamu Hassan al-Basri a dunkule ya ce ka yi sallarka, bid'a shi ta rage a kan shi. Wa qala Ahmad, al-Imamu Ahmad ko cewa yi la yusalla khalfa ahadin min ahli al-ahwa'i idza kana da'iyatan ila hawahu. Duk wani dan bid'a da ke da son zuciya har yake kiran mutane zuwa ga wannan bid'a tashi, Imamu Ahmad ya ce ba a bin shi sallah. Wa qala Malikun, Imamu Malik shi ko sai ya ce wa yusalla khalfa a'immatil jawr, shugabanni azzalimai masu kwashe kuɗin gwamnati in suka wuce sallah ko za a iya bin su? Imamu Malik ya ce na'am, za a iya bin su, amma wala yusalla khalfa ahlil biɗa. Amma Imam Malik ya ce yan biɗa ba a bin su sallah, min alqadariyya, daga cikin masu aƙida ƙadariyanci, cewa Allah bai san abin da za a yi anjima ko gobe ko jibi ko gaba ba. Imam Malik ya ce ba za a bi su sallah ba, wa ghairihim, da su da waɗansu su. To jama'a, kun ji waɗannan maganganu, waɗanda waɗannan maganganun yau shekara 30 da ta wuce a Najeriya haka ake karakabna a kansu. In wannan ya ɗibo nan ya gamsu cewa za a bi, sai ya ce za a bi 'yan bidi'a sallah. Me yasa? Gashi wane ma ya ce kaza. Wannan in bai gamsu ba sai ya ce ba za a bi ba. Menene fasili? Akwai wani babban malami wanda al'imamu Abubakar ibn al-Munzir, Allahu akbar, Allah ya gafarta mishi. A cikin makon nan aka yi wa littafin bugu-bugu wanda yake ba a taɓa mishi ba, suka watsa a intanet. Shekaran jiya ne wani abokin mu waya daga Riyadh a siyo mana littafin, har an siyo, yana kan hanya, mai nan da 'yan kwanaki zai iso. Asalin littafin mujalladi biyu ne da ƙananan rubutu irin na da. An yi ta haƙiƙin shi, ya fito cikin wannan makon, mujalladi 15. Tsarki ya tabbata ga Allah. Masu menene, masu kai wasiƙa da gaggawan nan ne ma suka cika mai kuɗi. Ba don haka ba da yau za a kawo littafin. Ikon Allah, jiya aka siya da daddare, da yau za aka sai suka ce za a iya kawo shi daga jiya zuwa yau, a kawo shi har Zaria, mujalladi 15, amma riyal 3,000, naira 120,000 ne. Muka ce a sannu sannu, kwana nesa, a bari a kawo shi a hankali. Al'imamu Abubakar ibn al-Munzir malamin mai risala ne, ya rubuta wannan littafi, ya sanya mishi Kitabul Awsat. A cikin littafin bari ka ji abin da ya ce. Wa qala ibn al-Munzir: kullu man akhrajathu bid'atuhu ila al-kufr. Duk wanda yake da biɗa har ya zama biɗa shi ta fitar da shi zuwa ga kafirci, ya kafirta a biɗar tashi, kenan yana nuna daga cikin biɗa akwai wadda take kafirta mai ita. Na'am, kaga kamar waccan kadariyanci yana kafirta duk wanda yake da shi. Duk mutumin da ya ce Allah maɗaukakin sarki bai san me za a yi an jima ba ko gobe ko zuwa tashin kiyama, wannan mutumin kai tsaye kafiri ne. Al'imamin Nawawi A hadisin farko cikin ainihin Sahihu Muslim a Kitabul Iman, sai da ya hukunta cewa wanda duk yake da wannan aƙidar kafiri ne, duk wani hukunci na musulunci baya gudana a kan shi. To duk wanda yake da wata aƙida wadda ta kafirta shi, ku kiyaye jama'a, ƙa'ida kenan, in dai ya tabbata ya kafirta, to ba za a bi shi sallah ba. In aka ce mai dalili, sai a ce saboda kafiri ne, domin sallar shi ga kanshi bata inganta ba. Wa man lam yakun kadhalika, Malam Abubakar Ibn al-Munzir ya ce amma duk wanda bid'ar shi bata kafirtar da shi ba, fassalatu khalfahu ja'izatun, sallah a bayan shi ta halatta. Amma sai ce wala yajuzu taqdimu man hadhihi sifatuhu, amma ba a gabatar da irinsu a ce wuce kai mana limanci, a ce mun naɗa ka limanci. To yaya halin yake kenan? Karka ce magana akwai tufka da warwara ko ɗaya, malami ne ke magana. Ma'ana, idan yau aka wayi gari shine limamin da kuka samu an riga an naɗa, ya kabbarta sallah, yana da biɗa amma bata kafirtar da shi ba, sai ka bi shi sallah. Amma da za a gina masallaci a ce za a ba da limanci, sai aka ga mai irin wannan biɗa wanda bata kafirtar da shi ba ɗin fa ake magana, bai halatta a naɗa shi a matsayin liman ba. Wannan shine bayani na gaskiya dangane da abin da ya shafi biɗa.